To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah jama'a, za mu ɗan tattauna kan abin da yake faruwa a ƙasar Ghana. Ina gani tun shekaran jiya ba mu samu dama ba da jama'a ke ta tutturo mana abin da ke faruwa a ƙasar Ghana, kuma da jama'a ke ganin ya kamata a tattauna a kansu. Za ku ga wannan bidiyo ne da wani bawan Allah ya fito Turai, ƙasan Turai yake da zama. Ya zo gida Ghana, yana da 'ya'ya guda guda 12. Allah ya ba shi 'ya'ya guda 12 da shi yake ganin cewa rayuwansa baya tafiya kan da shi yake so duk da zaman shi a Turai. Ya dawo gida yana ganin cewa a'a, bari ya ɗauki cikin 'ya'yan shi nan biyu, 'ya'yan shi 12, bari ya ɗauki biyu a ciki ya je ya kashe su ya samu ya yi maganin, bi ma'ana ya samu kuɗi. Amma ku ji su dai a nan kaman kanda muke gani, mu fara mu ji su a nan.
Wo move a me shoot you. Hey, tena ase, tena ase. Wo move, tena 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 ase bɔkɔɔ. Na mo akwaaba. Me ara na mefrɛ mo. Meyɛ herbalist na meyɛ bibiduro wɔ yi ha. Papa wei efi aburokyire aba Ghana. Ɛna ɔsɛ na ɔma nkɔ yie ma no. But ɔwɔ mma 12. Nti ne mma 12 na ɔwɔ no, ɔpɛ sɛ mekum mu two na mede yɛ sikaduro ma no. Me meyɛ military man. I'm a disciplined man. Mente ha nyɛ bɔne. Nti I want to prove to the whole world ɛne ɔmo a ɔmo te me mantam mu sɛ traditional herbalist ɛnyɛ nipa bɔnefoɔ, ɛnyɛ widifoɔ, yɛnkunkum nipa sɛnea ɔmo wɔ Nigeria film ne Ghana film mu no. This one is a bad man. Yɛne ne tena kurom a ɛnyɛ yie. Akwadaa no a ɔde baa sɛ menkum fa no nyɛ sikaduro no, akwadaa no wɔ ha. Okay, my name is Nana Adu Boafo Jr. Okay?
Okay.
What's the name of your father?
Evans Opon.
Evans Opon. Okay. Your father brought you here so that I'll kill you, so that he will get money. So he brought, oh, don't be scared, my daughter. Don't be scared. So I brought the police in to come and save you. So the police will take care of you. Okay? The man is a policeman. They'll take care of you, okay?
Okay.
Akwadaa no wɔ sukuu, ɛna ɔkɔkyena firi sukuu aba.
Jama'a, na tsayar da bidiyon nan. Wannan yariya karama da kuke ganinta, shi bidiyon da kuka fara gani da farko, ma'aifinta ne, babanta ne da ya kawo shi wannan. Ka duba rayuwan shi, wai ya fito Turai, kasan Turai yake da zama. Kasan Turai yake da zama. Kai wayanda ke Ghana, wayanda ke Najeriya da Ghana, sauran Africa suna ganin cewa wai gari yayi zafi, ba su samu na ci da wasu ababa ma yana gagaransu. Suke cewa gari yayi zafi, talauci yayi yawa. Kai da Allah ya baka sa'a, ka je ka zauna Turai, kake Turai kuma gida, ko mun samu labarin cewa yana da gidan kansa fa, yana da gidan kansa, ya gina gidan kansa. Allah ya bashi sa'a ya gina gidan kansa, amma wannan ya zama jan ido. Yana da gidan kansa, sa'an nan kuma Allah ya bashi wai yana da motan kansa. To yau kai kana Turai, wani aiki kake yi, me kake yi? Da kai ka zo gida, wala Allah abin da kai kake da shi, wani fa in ya samu fa a Ghana, ko wani ma yana gidan haya, gidan haya yake, amma yana ganin kaman kai rayuwa ba kaman shi ma, ya fi kowa, ko mi ya masa daidai. Amma kai kana Turai, ka fito Turai, she kuma Allah ya baka sa'a, duk da fitowanka Turai da kai, zamanka Turai da kai, Allah ya baka sa'a, ka yi ginin kanka, kana da gidan kanka. Kuma yau wasu wallahi akwai suna da kuɗi dubu ba, Allah ya musu millions ba na wasa ba, amma Allah bai ba su haifuwa, ba su da 'ya'ya. Allah ya baka dama, Allah ya baka sa'a, kana Turai. Allah ya baka sa'a, kana da 'ya'ya guda guda 12. Allah ya baka sa'a, kana da gidan kanka. Allah ya baka sa'a, kana da motan kanka. Allah ya baka sa'a, ci da sha dai bai gagaranka. To wani irin jan ido, wani irin jan ido zai kai ka har ka ɗauki 'yar cikinka, Domin Allah baka 'ya'ya guda guda 12, guda guda 12, ka ɗauki 'yar cikinka, wai kai ka kai ta a je a kashe ta domin kai a yi maganin kuɗi, kai ka samu kuɗi. Yau mun samu labari an kama shi, amma wai dangi wa wasu an shiga ciki har ya ɗauki lauya. Jama'a, wallahi ya kashe yariyan ga, ko da yariyan ga bata mutu ba, ya kashe ta. Sannan kuma ya kashe halakan shi da yariyan ga. Yariyan ga in ba ku duba, in ba duba ita ta kashe shi ba. Saboda babanta ne yayi niyyar ya je ya kashe ta domin shi yayi arziki. Wani irin mugun mutum kenan. Duba yariyan ma innocent, ba ta san da kuma ya bi yariyan high school, makarantar yariyan. Da yawa sun aifu, wallahi ba su da duban, ba su da kuɗi ma su kai 'ya'yansu makaranta. Amma har gobe 'ya'yansu na girmama su, 'ya'yansu na respecting su, kuma suna tare da iyayensu. Shi Allah ya baka sa'a, kai ka aifu 'ya'ya guda guda 12, ka je ka ɗauko yariyar nan daga school, ka kai ta gidan yariyar innocent, da mai maganin ma ke magana da ita, kana ganin yariyar ba ta san what is going, ba ta san abin da ma ke ciki ba. Ita tana ganin babanta ya kawo ta wani wuri ne. Ku bari in gani in zan yan fara, in za ya fara ku gani. Ita yariyar, kana duba yariyar innocent.
Sɛ me kunu fa no yɛ sikaduro ma no.
An ɗauki yariyar an ba wa 'yan sanda.
Ne bag na ɔde baa sɛ ɔde bɛgye sika no, monyi bag no mmrɛ policefoɔ no.
It's okay. Why?
To, wannan bag, ƙaramin bagin nan shi ya kawo ya zo karɓi kuɗi da yariya sukutun, yariya yar shi sukutun. Ka iya ka duba yariyan nan. Yariyan nan, duban da yariyan nan ta kai, yariyan nan tana makaranta, tana school. Yanzu kai me ka san yariyan nan za ta zama gobe? Allah zai yi ma yariyan nan arzikin da wallahi kai kana gidan magani ma, gidan maganin kuɗin ma, kai yariyan ma shi tafi ka arziki. Yariyan ne za ta duba ka. Wani yau yana son arzikinsa ma duka ya ƙone, a'a, ya samu yana da ɗa ko ƴa ɗaya. Allah bai ba shi daman haka ba. Amma shi Allah ya maka wanga ni'ima duka, kai baka gani ba. Ƴar cikin ka kai ta gidan boka, ka kai ta gidan boka a kashe ta domin kai ka samu arziki. Domin kai ka samu arziki. Shi yasa wannan boka ya yi ƙoƙari, wannan boka yana da imani gaskiya. Mai bokan nan dai, Engineer Zaki, mai bokan nan dai yana da imani. Boka ne, ga boka amma ga imani. Boka ne, boka ne. Ban sani ba imani ne ko dai a'a shi da kanshi tsoro ya ji. Tsoro ya ji cewa an zo a kashe yariya. To ka duba irin wayannan ababa duka yana exist, yana happen cikin Ghana, yana happen cikin Ghana mu. Yana happen. Mutum ya haifi ɗa, ba wai an zo an saci ɗanka ba ne. A je a yi maganin, a je a kai ta wurin boka a kashe ta. A'a, kai da kanka ka kama ƴarka, ka kama ƴar cikinka, ka ɗauke ta, ka kai ta gidan boka domin kawai a kashe ta, kai ka samu kuɗi. Yanzu wani tabbas kake da shi cewa kamar shi wannan boka, shi ya iya baka kuɗi? Wani tabbas kenan kake da shi? Shi yasa jama'a da yawa da ba ku ji yaren Ghana ba da muka zo muka saka, ran da aka turo muna, mun zo kawai muka saka ne, amma ba mu yi magana ba. Shi yasa 'yan sanda, shi bokan da ya mutumin ya kawo ƴar shi, ya kawo ƴar shi a kashe ta domin a yi boka da ita ya samu kuɗi. She shi bokan she ya kira 'yan sanda, aka zo aka kama mutumin. Cewa gashi nan wannan, ku ji shi dai a cikin yaren Ghana kuma.
Wo move a me shoot you. Hey, tena ase, tena ase, tena ase. Wo move, tena ase, tena ase bɔkɔɔ. Mama akwaaba. Me ara na mefrɛ mo.
Bokan kenan ke faɗa, yana gaida 'yan sandan, yana gaida su, wai shi ne boka, shi ya kira 'yan sandan su zo. Shi bokan shi ne wanda ya kira 'yan sandan su zo saboda ga abin da ke faruwa.
Herbalist na meyɛ bibiduro wɔ Yibi ha. Papa wei efiri aburokyire aba Ghana. Ɛna ɔse nneɛma nkɔ yie ma no, but ɔwɔ mma 12. Nti ne mma 12.
Wai wannan mutumi shi ya fito Turai, ya zo ya yi fira da shi boka, yake ce masa yanzu ababa ba su tafiya masa daidai, bai ganin garin sosai.
Amma yana da 'ya'ya guda guda 12. Allah ya bashi 'ya'ya guda guda 12. Cikin 'ya'ya guda 12, kaga mugun mutum, bai ce ma ɗaya ba, wai zai doki biyu, biyu yake so a yi masa, a kashe su, a bashi kuɗi, ya samu kuɗi.
Ɔwɔ ɔpɛ sɛ mekum tu na mede yɛ sikaduro ma no. Me meyɛ military man, I'm a disciplined man. Mente ha nyɛ bɔne. Nti I want to prove
In ji boka, wai shi da military ne, shi bai mugunta. Shi military ne a da, bai mugunta, amma yanzu shi boka ne. Kuma yana irin herbalist, wai yana herbalist da sauransu.
The whole world ɛne ɔmo a ɔmo te me mantam mu sɛ traditional herbalist ɛnyɛ nipa bɔnefoɔ, ɛnyɛ widifoɔ, yɛnkunkum nipa sɛnea ɔmo wɔ Nigeria film ne Ghana film mu no. This man is a bad man.
Wasu 'yan herbalist kan da kuke gani, ake gani a cikin fina-finan Hausa, Nigeria da kuma fina-finan Ghana, kan da ake kashe mutane ake boka, su herbalist su ba su yin haka, su ba 'yan kashe mutane ba ne. Amma wannan mutumin mugun mutum ne.
Yɛne ne tena kurom ɛnyɛ yie. Akwadaa no a ɔde baa sɛ menku no fa no nyɛ sikaduro no, akwadaa no wɔ ha.
In ji boka, wai irin wayannan mutane in aka ce za a bar su ban kasa, za a bar su su rayu da mutane, wai wallahi bai da kyau. In ji boka, wai irin wayannan mutane, ire-iren wayannan mutane aka ce za a bar su ban kasa su ma'amala da mutane, wai bai da kyau. Amma ga yariyan shi yanzu da ja ga yariyan, kaga yariyan ma ta shock, yariyan ta ji tsoro, yariyan bata, kana gani kamar yariyan nan she's very innocent. Yariyan bata san ma abin da ke faruwa ba, ita dai kawai mahaifinta ne ya je makaranta, ya je school, ya je ya ɗauko ta. Ita bata san, yariyan kana gani kamar tana cikin ɗakin boka, amma shi wannan mutumi an zo an ajiye shi waje, an tube shi tsirara, aka yafa masa farin zani, amma ita yariyan tana cikin ɗaki, bata san abin da, wato inda ba don wannan boka ba da wani wuri daban. Yariyan nan tana zaune, wani irin ƙarfin hali, wani irin mugunta kai kake da shi, kai mugu mutum, kana tsaye kan idonka ka kai 'yar cikinka a kashe ta, a yanka ta kamar rago, a kashe ta. Wani irin mugunta, wani irin tunani, wani irin shegen kai kake da shi? Kuɗi, lalle kuɗi shege ne. Lalle kuɗi shege ne. Wallahi kuɗi abin kirki ne, kuɗi abu ne mai kyau, amma wallahi jan idonsa, jan idon neman kuɗi, kai ko ta yaya ne shi kai kai arziki, ko ta wani munafurci ne shi kai kai arziki, ko ta wani mugunta ne shi kai kai arziki. To kaga irin haka shi ke karewa, kaga mutum ka zo ka kare ka zama mutumin banza. Ko ta yaya ne kana neman kai arziki, ko ta yaya kana neman kai arziki. To ka duba yariyan, kana gani yariyan ma she's innocent, ba ta san da komai ba. Yasa shigowa da aka ce mata, ku da ku duba reaction yariyan.
Oh, how are you? Okay, my name is Nana Adu Boafo Junior. Okay? What's the name of your father?
Evans Oppong.
Evans Oppong. Okay. Your father brought you here so that I'll kill you, so that he'll get money. So he brought, oh, don't be scared. My
Yariyan, kana gani yariyan ta ji tsoro. Kana kan da yariyan, babanki, an tambaye ta ya sunan babanki. Ta kira sunan babanta, sunan babanta Evans Oppong, mutumin Ghana ne. She boka ya ce mata, babanki ya kawo ki nan ne domin mu kashe ki. Yariya karama, this small girl. Babanki ya kawo ki nan ne domin mu kashe ki, shi ya samu kuɗi. Shi ga yariyar ta yi wani haka. Shi bokan na ce mata, aka kar ki ji tsoro. Ba za mu kashe ki ba, wa'annan polisai ne. 'Yar cikinka, 'yar cikinka. Kana ganin wasu su zo suna kuka. Talakawa ba su da shi, talakawa talan-talan. Sarki Zaki, dan Allah dan Annabi, ga 'yata ta samu ciwon zuciya, ga 'yata ta samu kidney problem, dan Allah an ce ana neman kuɗi. Sarki Zaki, na siyar da komi na. To iyayen ƙwarai kenan. Ta siyar da komin ta bata da shi, dan Allah Sarki Zaki, wanda baka kawo ni ka sa wa duniya kowa ya ganni. Eh, ina neman taimako. Duba irin iyaye, ko da su ji kunya, ko da su fito waje su yi bara, su yi bara, su ji kunya, a taimaka musu su duba 'ya'yansu. 'Ya'yansu ba abin da fada su ci ba fa, a'a.
A kai 'ya'yansu asibiti, a yi wa 'ya'yansu aiki, 'ya'yansu samu lafiya kawai, abin da kawai suke so nema kenan. Amma shi kai Allah ya baka 'ya'ya guda 12, ba wanda ke ciwo ciki, su duka lafiyayyu. Kawai kai sai ka kama biyu, kuma ka fara kawo ɗaya, wai kai ka kama biyu, kai ka je ka yi arziki. Duba kan da yariyar nan ta tsorata.
Don't be scared. So I brought the police in to come and save you. So the police will take care of you. Okay? The man is a policeman. They'll take care of you, okay?
Okay.
Akwadaa no wɔ sukuu o, ɛna ɔkɔkyena firi sukuu aba.
Oh, you relax, relax.
Monyi ne bag na ɔde baa sɛ ɔde bɛgye sika no, monyi bag no mmrɛ police foɔ no.
It's okay. Why? It's okay.
To jama'a, bari in tambaye ku. Irin haka yake afkuwa, shi kaga an ce yau tsakani da Allah mun samu labari cewa har ya ɗauki lauya. Mun samu labari cewa an shiga ciki ana neman a yi maganan gida, an shiga ciki. Ku da kuka shiga ciki kuna a yi maganan gida ko kuma ya ɗauki lauya kuma wai har da ba shi wai daman ma lauya. Wallahi, it's a very big mistake. Very, very big mistake. Me yasa? Shi kaga wata yariya ko kuma wani yaro ya girma, kana ganin kamar ma'aifin shi ko mahaifiyan shi sun zama makiyan juna, baya so irin wanga yariya tsakani da Allah da Annabi. Wani irin wannan yariya, wani irin soyayya za ta so mahaifinta ko da an sake shi gobe? Yariyar nan Allah ya zo ya mata arziki. Yariyar nan Allah ya zo ya rufa mata asiri. Tsakani da Allah, wannan bawan Allah kaga yana wahala, yana walakanta, yana wahala. In yariyar nan bata duba shi ba gobe, Allah ya kama ta? In yariyar nan bata ji tausayin wannan baba gobe ba, shin Allah zai kama ta? Allah zai azabta ta? Shi ya kamata mu sani. Ni dai to me, irin wayannan mutane, wanga mutum da zai iya ɗauki 'yar cikin shi, 'yar da ya haifa, wai ya kai ta gidan boka a kashe ta domin ya arziki. Wallahi bai need wani mercy. Ba wani wai lawyer da zai ɗauki wa ce wai ai za a duba a shiga ciki domin wannan in an yaka, wallahi kaman ana cutar da al'umma ne. Za a cutar da al'umma ne wannan da wannan. For me, to me, I don't agree with that. To me, I don't agree with that. Wannan ya zama jan ido, ya zama mugun mutum. Saboda ka duba, talakawa nawa muke da su Africa? Talakawa nawa muke da su Africa, suke live cikin Africa, da ba su yi tunanin cewa a'a, ni ina Ghana ban da shi, bari in je in ɗauko ‘ya'yana ko ɗana in je in kai gidan boka ba. Kai Allah ya maka kana Turai, kana da zamanka a Turai, a Turai kake da zamanka. Kuma muka samu labari inda muke samun sources, muka samu labari cewa fa wai yana fa da gidan kansa, mai gidan kansa ne, yana da gidan kansa. Kuma in ka duba jikin ƴaƴan shi, ka gane cewa kamar wannan mutumin Allah bai yi shi talaka ba. Yariyar nan ta yi decent. Allah bai yi shi talaka ba. Amma da wani abu ya dan kunce maka kadan, wallahi matan shi ma ta ji tsoro, saboda in dai ya iya ɗauki abin da ya haifa, abin da ya haifa ya kai gidan boka, don Allah menene wannan bawan Allah zai iya yi? In dai zai iya ɗauki abin da shi ya haifa, abin da shi ya haifa ya kai gidan boka domin a kashe ta, shi ya samu arziki. Wani abu ne bawan Allah nan bai yi? Matan shi kina kwana cikin dare kawai zai zo soka miki allura ko kuma ya soka miki wani abu kawai ki mutu kawai. Shi ya san ya samu maganin kuɗi, ya yi kuɗi da shi. In dai 'ya'yan da ya haifa ba su tsira ba, to 'ya'yan da ke cikin community kusa da shi, shin su sun tsira da ba zai iya ɗauke su ya kai su gidan boka ba? Su sun tsira?
Shi yasa wannan shine iya saƙon abin da ya faru a ƙasar Ghana. Kuma insha Allah mu shawaranmu ne, ba mu yadda da wai wani lauya ya shiga ciki, wai a duba wai a bashi bail, a duba ana ganin cewa wai a'a, wannan maganan gida ne, a duba. A'a, wannan ba maganan gida ba ne, wannan ya wuce maganan gida, wannan ya fi ƙarfin maganan gida. Wannan 'yan abu haka ya faru, iyayen gida da wasu ababa, ku bar ma polisai, ku bar ma 'yan sanda su yi aikinsu, a bar ma 'yan sanda su yi aikinsu. Shi yasa wannan shine iya zancen da muka kawo muku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba za mu ɗauki kira ba.